Barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da sake saduwa. Ina sake muku maraba a cikin shirin namu na 77 matasan Afirka. Ni ne Eddie Micah Jr. Jigon shirin namu na wannan makon shine yadda za a fuskanci ƙalubalen cin zarafin da mata ke fuskanta. Ko ta'ammali da barasa zai iya sa aikata tashin-tashina? Za mu nausa Afirka ta Kudu don samar da wannan amsar. A tattaunawar mu akan hanya, mun tattauna tasirin da kafafen sadarwar zamani ke da shi wajen yakar haikewa 'ya'ya mata. Sannan za mu ga yadda mazan aure suke koyon kyakkyawan halaye a Sierra Leone. A ɗaukacin faɗin duniya, annobar COVID-19 ta samar da yawaitar cin zarafin mata a cikin gidajen aurensu. A Afirka ta Kudu, 'yan sanda sun tabbatar da cewa adadin ya ragu matuƙa. Wasu na ganin cewa hakan bai rasa nasaba da haramta ta'ammali da barasa a ƙasar ba. Bar dai mu nutsa cikin shirin mu gani. Alexandra birni ne da yake da tazara da Johannesburg. Masu fafutukar ganin an raba jama'a da ta'ammali da makami sun nema a takaita amfani da makami da rage cinikayyar barasa. Kusan ana ɗaukar rayukan mata bakwai cikin kowace rana a ƙasar Afirka ta Kudu. Dakatar da ta'ammali da barasa ya saita lamarin yankuna a ƙasar, kamar yadda Mary Anobele ta tabbatar.
Idan ita barasa akan kanta ba ta cutarwa, to tana ingiza mutane ga aikata wasu abubuwa da ba su kamata ba, kuma kowa zai yarda da hakan. A tattakin da muke mu uku, mun wuce ta kusa da wata makaranta, mun hangi wasu taron mutane, amma ba wanda ya daga kai ya kalle mu daga cikin su, bare ko mu yi tunanin cewa za su iya cin zarafin mu ko mu aikata wani abu da zai samu tsargu.
A ƙoƙarin yakar annobar COVID-19 ne gwamnati ta haramta cinikayyar barasa ɗungurungum, an kuma samu raguwar aikata laifuka. Haka rikici tsakanin iyali ya ja baya, kisan gilla ya yi ƙasa da kaso 70, kamar yadda asibitoci suka samu raguwar marasa lafiya. Haka zalika, layukan da aka tanada don neman agajin gaggawa ya sauya. A baya ba a samu katsewa wajen kiran neman agaji dangane da rikicin cikin gida.
Mun kasance muna tsaftace hannayenmu, muna kulawa da dukkan abin da zai je cikinmu, in ji Hallelujah Amstel.
Cocin Gabola, wacce ta yi suna wajen jan magana da ke kudancin Johannesburg, wanda suke da wajen kwankwaɗar barasa, inda suke ganin yin hakan wani nau'i ne na ibada.
Mahaliccinmu mai tsira ya san cewa muna amfani da barasa ne don shagaltuwa da yi masa ibada. Hallelujah, Hallelujah Amstel.
Ita ma Plain Nkula, wata mai sai da barasar gargajiya, ba ta yadda cewa tana haddasa aikin ta'addanci a Afirka ta Kudu ba.
Na daɗe ina jin wannan jita-jita. Wannan ba gaskiya ba ne. Mu a wurinmu masu sai da giyan gargajiya ko kuma ta 'yan gayu. Duk wanda kaga ya aikata mummunan aiki, to daman yana da shirin haka a ransa, ko ya sha ko bai sha ba. Ban san dalilin da yasa ake mana wannan zargi ba, ban ga laifin masu aikata hakan ba. Ita ce hanyar da muke ɗaukar nauyin 'ya'yanmu.
Dillacin barasa kasuwanci ne a Afirka ta Kudu. Masu sana'ar samar da ita sun hakikance cewa an rasa guraben aikin yi 170,000 daga lokacin da aka haramta cinikayyarta. 'Yar kasuwan nan ta Afirka ta Kudu, Afiwu Nkuzuma Wela, bakar mace ta farko da ta mallaki kamfanin samar da barasa, ta zuba miliyoyin kuɗi na Turai a masana'antarta.
A tunanina, idan har akwai korafe-korafen da ke fitowa a wannan lokaci na dokar kulle dangane da wannan masana'antar, to ya kamata mu wani hoɓɓasa dangane da ilmantar da mutane akan kwankwadar barasa fiye da ka'ida. Mu kuma saka wata doka da za ta hana shan barasar fiye da kima domin rage tashe-tashen hankulan da suke samuwa.
Sai dai rashin samun goyon baya daga masu fafutukar haramta riƙe bindigu a Afirka ta Kudun na hana ta'ammali da barasar baki ɗaya, amma sun goyi bayan hana saida mahaɗin da ke sa tumɓelan.
A wajenmu muna ganin hakan zai iya sa a samu sauyin da ake buƙata da kuma kwantar mana da hankali. Zai sa mu yarda cewa zaki iya sa siket ɗinki ki shiga ko ina hankali kwance.
Yayin da dokar kullen da haramta shan barasa ya tasiri wajen rage yawan aikata laifuka, wasu na da shakkun cewa ko adadin lambobin da ake furtawa sun yi daidai da cin zarafin matan da ake yawan yi a Afirka ta Kudun. Babban abin bakin ciki, cin zarafin mata ya zama ruwan dare ga dukkan al'umma Afirka. A kafar sadarwar mu ta Facebook ta DW Africa, mun tambayi cewa ku gaya mana irin yadda cin zarafin mata ya samu matsuguni a inda kuke zaune. Bari mu ga irin amsoshin da muka fara samu. Maria Lucy Diallo daga Conakry na cewa hukumomi na bakin ƙoƙarin su wajen ganin sun magance lamarin, amma tasirin zamantakewa da ke sa son zuciya a yawancin lokaci kan haifar da cikas, inda iyalai da dama sukan yi gum da bakin su ko ma su janye karar da suka shigar.
Ga wani saƙon daga Maryam Laushi, ta turo daga Najeriya. Ta'addancin fyaɗe ya ɗau tsawon lokaci yana wanzuwa a Najeriya. Cin zarafi ne ga 'ya'ya mata, kuma dole hukumomi su yi duk mai yiwuwa domin ganin sun kawo ƙarshen mummunar ta'adan nan. To sannunku da turo mana saƙo, mun gode. A Najeriya mata sun yi wani yunƙuri domin yawaitar zarafin mata a kwanakin nan wanda ya fi munana ga 'yan mata ya haifar da zanga-zanga da dama akan hanyoyi da kuma kafafen sadarwa na zamani. A tattaunawa mu ta kan hanya, wakilinmu Edith Kimani ta ji ra'ayin 'yan gwagwarmaya a babban birnin tarayya Abuja dangane da rawar da kafafen sadarwar zamani ke takawa.
Daga lokacin da masu #MeToo suka fara motsa a kafafen sadarwa na zamani, an dasa wata ɗamba da ta fara ci tankar wutar daji tattauna dangane da abin da ya shafi keta haddin 'ya'ya mata. Abu ne da ya samu karɓuwa a ko'ina a cikin faɗin duniya, wanda ya haɗa da nan Najeriya. To yau ga mu a Abuja, kuma za mu yi ƙoƙarin mu sani irin tasirin da kafafen sadarwa na zamani ke da shi wajen yaƙar haikewa 'ya'ya mata ƙarfi da yaji. A nan Abuja zan fara ji daga bakin matashiyar nan wacce ta fara hankoron nan, ta kira shi da #ArewaMeToo. Arewa na nufin yankin arewacin Najeriya. Fakri, a wane ne kika tsinci kanki lokacin da kika fara wannan yunkuri na hashtag? Me ja hankalinki kuma wane tasiri yayi a yanzu?
Wani rubutu da wata matashiya ta yi ta kafar Twitter inda ta bayyana yanayin da ta tsinci kanta shekaru 2 baya da suka wuce na cin zarafinta. A wajena na ɗauka lamarin ne tamkar jajantawa a gare ta, ban taɓa tsammanin zai ja hankali ba. Saboda daga lokacin ne mutane suka gane sun samu wata mafaka ta hanyar hashtag.
To Umi Bukar, gare ki, wannan wani makamancin aiki ne da kike yi a arewacin ƙasar nan, sa ido da bin diddigi, musamman musguna ga wani ɓangare, ko zamantakewa al'ada na taka rawar gani a wannan abu a yanzu?
Muna da al'adar jin kunya, akwai wasu abubuwa da muke sakayewa, mun ware wasu batutuwa da dama ba ma magana a kansu. Mukan ɗauka cewa yin batu akan abin da ya shafi alaƙar mace da namiji ba daidai ba ne. Tattaunawa akan yadda ya kamata ki fuskanci lamarin da yadda za ki kula da kanki. Na yi aiki a karkara mai ɗauke da al'ummar musulmai da kuma biranen yanki da yake yawan matalauta. Na fuskanci cewa kasancewar waɗannan mutanen na fama da rashin wadataccen ilimi yasa suka fi kamuwa da irin wannan cutar.
Yanzu bari mu dan koma baya kaɗan. Kin ce kafar sadarwa ta zamani ta ba wa al'umma damar kwarzanta abin da ke zukatansu saɓanin baya? Maryam Awaisu sananniya ce a wannan fage, ta shiga hannun jami'an tsaro akan yaƙin da take yi, musamman makamancin wannan.
Al'umma da kansu ne kan toshe bakin waɗanda suka yi hankoron kwarzanta irin wannan lamarin. Don ganin an canza wannan ta'adar, gaskiya akwai haɗarin gaske matuƙa. Idan ka ce kuma kai kaɗai za ka yi wannan aikin, to za ka iya fuskantar wani abu na daban, don za a iya garkame ka, shi kuma wanda ya yi aikin fyaɗen sai a sallame shi ya tafi. Akan sami waɗanda suka samu kaɗuwa cikin irin yanayin fyaɗe su rankaya ofishin 'yan sanda, amma irin tarbar da ake musu, gaskiya wannan abu ne na daban. Na taɓa tsintar kaina a ofishin 'yan sanda dangane da wata ƙaramar yarinya da aka yi fyaɗe, amma 'yan sanda sai suka nuna laifinta ne, kuma sun tirsasa ta a lokacin ta cire takalminta, ana shirin garkame ta, ni kuma a lokacin na shigo gurin. Allah ya kiyaye, idan tsautsayi ya sa na gamu da irin yanayin fyaɗe haka, to ina zan je kenan?
To, amma a tsarin zamantakewa ta zahiri hakan shine mafi dacewa. Kamar yadda kuke kallo na daga nan garin Abuja, akwai matan da aka kama kuma aka danka su a ofishin 'yan sanda bisa zargin yin karuwanci. Wasunsu sun fito da korafin cewa an musu fyaɗe. Bari mu ji ta bakinka a matsayinka na superintendent ɗan sanda. Ya za a yi mata su aminta da ku yayin da waɗannan abubuwan ke ta wakana ɗaya bayan ɗaya daga ɓangaren 'yan sanda?
To.
Eh, to ina ji.
Mun samu ƙorafe-ƙorafe da dama a yanzu, amma mun samar da wani fanni na musamman domin sauraron irin waɗannan matsalolin. An ba wa jami'an tsaro masu kula da irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe horo na musamman. Ana magana ne akan manyan birane, amma yanzu mun kalli yadda lamarin yake a ƙauyuka. Hatta irin kafar sadarwar nan ta zamani wadda ake magana ba za ta bari abin ya taɓa yin tasiri ba. Saboda haka ba ta da wani wayewa da za ta iya kaiwa wani guri. Saboda haka idan uwarta ta mata magana ta ce mata me ya same ki, za ta zauna ne tana kuka, ba za ta iya fitowa ta faɗa abin da ya faru da ita ba. Mahaifiyarta za ta ce mata kin kusa aure, idan kika tona kanki asiri kin cuci kanki. Saboda haka yarinyar za ta yi shiru, ko da ka kira ta kana tambayar ta, kawai ba za ta iya baka hujja ba, za ta yi shiru da bakinta.
Ko sakamakon wannan yunkurin naku akwai mutanen da aka taɓa kamawa har ta kai su rasa aikinsu dalilin wannan yunkurin?
Mutumin da na tona asiri a matsayin mai fyaɗe an kore shi daga bakin aikinsa. Wannan shine dalilin da ya sa na ce ba zan je in kai ƙara ba kwata-kwata. Hakan zai sa muggan mutane idan sun tashi za su yi irin wannan abin Da zarar mutum ya durfafi yarinya kamar zai iya irin aikata irin wannan fyaɗen, zai rinka tunanin kai idan na yi fa kashina ya bushe.
To amma a gaskiya kafa sadarwar zamani na da iyaka, amma dai bari mu ji ta bakin matashi nan. Dalili ko shine da yawan lokuta akan ji maza na cewa suna cikin firgici. To yanzu me zai faru kenan idan mace ta zo ta yi zargin ka ba tare da wata tabbatacciyar shaida da za ta dogara ba?
Ni a zatona wasu na ganin sakamako irin ne da rayuwa take gudana inda suke, watakila akwai bambance-bambance da dama wanda hakan kan iya tasiri wajen yadda suke gudanar da rayuwarsu. Ina tunanin wannan ita ce hujjarsu ta bin wancan hanyar. Amma idan muna magana dangane da iyakar kafar sadarwar zamani ke da shi, wasu ranakun jama'a na ganin kafar sadarwar zamani ba a bar gaskatawa ba ce. Yanar gizo-gizo fili ne da ya kamata a san irin yadda ya kamata a gudanar da shi kuma a amfani da shi.
To bari na sake dawowa gare ka yallaɓai, don wannan kalubalen da ya shafi aikin ku ne. Mun san cewa duk lokacin da aka zo gunku tambayar shine ya aka kuka samu waɗannan abubuwan kuma ta yaya za ku fara da kafa sada zumunta?
To, wannan shine abin da zan gaya musu. Yunkurinsu abu ne mai kyau, amma yana da muhimmanci su tsarma lauya a cikin magana.
Kana so ka gaya min cewa a duk lokacin da na zo ofishin ku na ce muku mijina ya dake ni, za ka fatattake ni na nemo lauya?
Eh, za mu gayyato mijin naki. Mu tambaye shi halinsa ne dama ko kuwa wannan shine karo na farko.
Eh, me ya kawo batun haka?
Shi yasa muka ce dole sai mun kalli al'adunmu in dai a Najeriya muke. Ki fahimci abin da nake nufi.
Eh, ina fuskanta.
Mun taɓa samun wani ƙorafi na wajen wata matar aure, mijinta ya mata dukan tsiya, shine batun da su zo mana da shi, kina jina? Amma shikenan sai mu yadda? A'a, dole sai mun kirawo mijinta mun ji daga gare shi da kuma shaidu da waɗanda za su tabbatar mana da batun. Shi yasa waɗannan nake so su fahimta ba komai ne ke fitowa daga kafar sadarwa kuma mu yadda da shi a matsayin abin da suka faɗa gaskiya ne ba.
To, a ƙa'idar doka kenan ba za a aminta da wanda aka cutar ba sai ya ka shaida, wanda mun san da yawa laifukan haikewa mata ana yi ne a ɓoye. Ko yaya ba za a rasa samun wata shaida ba.
Muna da ka'ida da za ta tabbatar da kowane irin laifi. Da farko daga cikinmu dole sai mutum ya amsa laifinsa da bakinsa. Wannan shine karo na farko kuma mafi sauƙi. Sauran ababen sun danganci tashi da kafa da kafa domin mu je mu nemi ba a san yadda lamarin ya faru.
To yanzu bari mu ji ta yadda za a samu mafita, ta ina ya kamata a bullo wa lamarin ko da kuwa komawa can ƙasa ne.
Tattaunawar mu ta nuna mana irin iyakar da amfani da kafar sadarwa take da shi, wanda ya tabbatar mana ana iya cewa ana da buƙatar ɗaukar hukunci a duk lokacin da aka ga irin wannan matsalar. A duk lokacin da aka game da irin wannan matsalar, mutane kuma suka fahimci cewa idan har sun yi laifin ba za a hukunta su a kai ba saboda yanayin da muke ciki, hakan ne yake tabbatar mana taɓarɓarewar doka. Ya kamata a ce ana tantance aya da tsakuwa dangane da fahimtar da al'umma ke da shi akan dokokinmu da kuma yadda abin ke gudana a zahirance. Ana da buƙatar yin aiki a dokance a nan a zahirance.
Na gode sosai. Hakika an tattauna abubuwa masu ratsa zukata da kuma ƙara karsashi. Ban tsammanin ma za mu iya kammala tattaunawa tan ba, amma ko ba komai na ji daɗi za mu rufe akalar shirin namu dab da ake kiran sallar magariba kenan. Ina fatan za mu yi addu'ar da za ta saita wannan al'umma tamu, inda nan gaba za mu tattauna irin wannan batun. Na gode sosai.
Kai, gaskiya wannan tattaunawa ta ƙayatar matuƙa. Godiya ga wannan jajirtattun mata waɗanda suka kasance tare da mu wajen bayyana labaran da suke da jibi da su. Idan kana da sha'awar kallon irin wannan tattaunawa ta dogon zango, ka iya ziyartar kafar YouTube ɗinmu. Mu ma a ɓangaren maza muna da namu laifin da muke shiru da bakinmu, don haka ya zama dolen dole a gare mu mu canja wannan ta'ada, mu ƙarfafi gwiwar waɗanda suke gamu da wannan cin zarafi na fyaɗe. Yanzu idan kin taɓa fuskantar cin zarafi irin na fyaɗe kuma kina da shakkun yadda zaki tada ballin mugun, muna da wata ƙwararriya akan abin da ya danganci tsakanin mace da namiji. Sauraron shawara daga Kas.
Sannunmu da kasancewa tare da ni a filin feɗe biri har wutsiyarsa, zaurenmu na sirrin tattauna da duk wata dangantaka da ke tsakaninmu da mazajenmu. Ga waɗanda suka saba bibiyar mu tare da turo mana saƙonni ta hanyar emails, yau mun zo muku da abubuwa masu sanya zukata. Ku sani za ku iya turo mana tambayoyi ta kafar sadarwar mu ta email wacce take rubuce a ƙasa. Guzarinmu na yau yana buƙatar taka tsantsan. Saƙon da muka samu ta hanyar email ya zo ne daga Lola. Ba ku ji abin da ta ce ba? Kaz, na rubuto saƙon nan ne hawa yana kwaranyawa daga idanuwana, ban san mata inda zan fara ba. Shekara guda da ta gabata na halarci wajen fati tare da ƙawayena, ni dai na san na ɗan kurɓi lemu ne daga nan ban san wani abu da ya faru ba. Daga cikin wanda muka halarci wannan walimar kuma wanda muka shaƙu da shi na ƙoƙarin haike mu. Kwatsam na tashi da safe na gan shi kwance dab da ni kuma na ga alamar jini a shimfiɗar da nake kwance. A nan na tabbata da cewa ya yi amfani da damar baccin nan da ne ya cutar da ni. Ba wani mataki na ɗauka a wannan lokacin ba, amma har yanzu abin yana ƙona min rai. Don haka yanzu na shirya ganin ya girbi abin da ya shuka ta hanyar rama abin da ya min a rayuwata.
Me yake ganin zan yi? Wannan labarin naki yana da ƙunar rai ƙwarai da gaske. Ban san wani irin mummunan hukunci ya kamata na ce ki ɗauka ba. Irin wannan abin da ya faru da ke abu ne wanda maza ke amfani da shi lokuta da dama ganin sun cutar da wadda tsautsayi ya faɗa a kanta. Akwai ƙunar rai sosai, amma gwiwata ba za ta karaya ba. To bari mu dawo gare ki. Abu na farko, an ce da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Ya kamata tun lokacin da abin da ya faru a ce kin sanarwa da hukumar ɗan sanda abin da ya faru. A ƙasar Kenya akwai ɓangarori da dama da aka samar don irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe. Kuma mata ne ke kula da waɗannan ɓangarori don ba su damar sakin jiki su faɗa abin da ya faru da su. Abu na gaba shine a je a nemi shawara daga lauya wanda ke da ilimi dangane da cin zarafin 'ya'ya mata. Za ki iya neman wata cibiyar lauyoyi daga inda kike ta amfani da kafar sadarwa ta Google. Za ku iya mamakin ɗimbin ƙungiyoyin lauyoyin da ke birjik a nan don taimakawa irin waɗannan matsalolin da take faruwa. Lauyanki shi zai baki shawara irin abin da ya dace ki yi. Barin irin wannan abin mai ƙuna rai ya ci gaba da kaiwa da kawa a cikin ranki kuskure ne. Ya dace ki hoɓɓasa wajen ganin kin magance lamarin nan da kanki. Batu ne da ke buƙatar taka tsantsan. To yanzu bara mu tsallaka zuwa mataki na gaba. Abu ne mai sauƙin tunanin mai dogon zama, inda wasu lokutan kan iya haifar da wasu naƙasu. Tabbas kina da buƙatar shawarwari da ba su da tattare da ɓacin rai. Tabbas kina buƙatar shawarwari da ba su tattare da son rai wanda za su fitar da a'i da karobo, musamman irin wannan lokacin da kanki ya miki nauyin ɗauka. Aiki duk wani ƙwararre shine ya gudanar da dukkan wani abu bisa bajinta da kawo mafita yayin da hanya ta ɓace. Kin yi abin da ya dace. Ƙarfin halinki shi zai taimaka wa al'umma da dama waɗanda suka tsinci kansa irin yanayin da ka tsinci kanki. Muna miki fatan alkhairi tare da tabbatar miki da cewa za mu tsaya miki a duk lokacin da yake buƙatar mu. A ƙarshe dai, jan kunne da masu aikata irin wannan mugun hali. Aikata fyaɗe mummunan laifi ne da ya saba ka'ida kuma babu wani uzuri da ya bayar wajen ƙetare doka ta ko'ina. Ni ce Kaz. Sai an jima.
Sannan ki da ƙoƙari Kas. Mun gode da wannan muhimmin sako. To ga mu ma mazaje muna da muhimmiyar rawar takawa don ganin mun inganta zamantakewar mu. Yanzu don ganin irin rawar da maza ke takawa, bari mu tsallaka zuwa ƙasar Sierra Leone inda mazaje da dama suka koma makaranta. Amma ba darasin da ake ɗauka ba batun karɓar sakamako, batu ne na yadda za su zama mazaje na gari ga matayensu.
Waɗannan masu shekaru 50 sun sake komawa aji, amma a wannan lokacin saɓanin yadda muke tunani. Wannan keɓaɓɓen ajin nasu shine na mazan aure. Mai ba da lecture tasu shine Joseph Pedia, wanda yake koyar da su yadda za su gudanar da kyakkyawar zamantakewa tsakaninsu da matayensu. Abin da ake koyarwa shine illar fyaɗe da cin zarafi tsakaninsu da matayensu, wanda ya zama ba komai ba a ƙasar Sierra Leone. Abin da ya jawo hankalin Joseph Pedia ga buɗe makarantar ta mazan aure abu ne mai mahimmanci.
A ƙauyenmu, matar aure ko mace budurwa idan aka yi wa fyaɗe, maimakon a taimaka mata, wanda 'yan uwanta mata ya kamata su tallafa mata, su kare ta, amma su ne suke fara sukarta. Wai hakan ya faru ne sakamakon wani kuskure da ta aikata, don haka dole ta hijira daga wannan yanki zuwa wata alƙarya.
She was violated because of her own fault.
Akan shafa shekara guda da rabi kafin a sami ilimin nan na zama miji na gari. Akan tsallake zanguna uku cikin wata 3, kuma alamu ya nuna cewa saƙon na kaiwa ko ina.
Wannan matattarar koyarwar za ta taimake ni ga gyaran kurakuraina na baya da kuma kawo fuskantar juna tsakanina da iyalaina.
A zangon farko ne na karatun Konabu da Joseph P.D. ke gudanar da wani wasa na zahiri a zangon. Akan yi wani tunani ne inda mazan kan ɗaukan kansu a matsayin matan auren. Kusan mata 200,000 ne suka gamu da tsautsayin keta musu haddi a ƙasar Sierra Leone a basasan ƙasar da ya faru daga shekarar 1991 zuwa 2002. Amma a 2019 shugaban ƙasar Maada Bio ya shelanta fitowa a yaƙi ɗabi'a ta fyaɗe bayan da wata yarinya ta samu cutar ɓarin jiki sakamakon fyaɗen da aka yi mata. Bayan wata yarinya ta samu cutar ɓarin jiki sakamakon fyaɗen da aka yi mata.
Ƙarfin hali da kafewar zuci da ke kai mutum ga ɗaukar ran wani ba komai ba ne face zuciya.
To amma irin waɗannan tsangayin za su yi tasiri dangane ga zamantakewar iyali ne? Karimu Lahai ya fara makarantar shekaru 2 da suka gabata ne.
Wannan matar da a da kullum ake jin kanmu da ita, na jibge ta na kuma kaɗa ta gidan iyayenta. Gaskiya na ɗanɗana wa 'ya'yanta aya a hannu wajen hana su abinci. Hakan kuma ta sa dole na shiga makarantar mazajen aure ta horo.
Na tabbata da ba don zuwa wannan makarantar ba, mijina da bai daina jibgata ba tare da 'ya'yanmu.
Saɓanin manyan garuruwa, akan yi wahalar samun labari ta ɓangaren rediyo, jaridu da kuma talabijin a ƙasar Sierra Leone.
Hakan yana sawa a samu labari ne ta hanyar cuɗeɗeniya a tsakanin al'umma.
Burina na ga na canza zukatan mazaje, wanda na yadda ita ce ummul aba'isin dukkan waɗannan tashin tashinar da ke wakana.
For all violation we are talking about.
Hakan ne zai sa mata da 'yan mata samun walwala daga wannan cin zarafi da ta'addancin da ake yi musu a yanzu.
Community free from violation and abuses.
A yanzu haka akwai makarantun mazajen aure guda 42 a faɗin Sierra Leone. Pedia na ganin cewa canza tunanin mutum ɗaya kaɗai yanzu shi zai kawo sauyi ga al'ummar da za ta taso nan gaba baki ɗaya.
Makaranta don koyar da iya mazan aure abu ne mai kyau. Sakamakon cewa da yawa daga cikin mazajenmu ba san me ake kira da zaman aure ba, yana da kyau mu koyi yanda zaman aure ke da mazajenmu. Yanzu zan sada ku da Kadira Tali, tana da shekara 5 ita da ɗaukacin danginta suka bar garinsu Hargitsa inda suka tsallaka Kanada, amma Kadira ranta ta san cewa wataran dole za ta dawo zuwa mahaifarta. Kuma akan ya tabbata. A matsayinta na manajar kamfanin Habok da ke babban birnin Hargitsa da ke Somalia.
Sunana Kadira Ali, an haife ni ne a Hargeisa kuma na bar garin ina shekara 5 ne a duniya. Tun lokacin da za mu tafi an sanar da mu cewa kar mu manta da asalinmu, zaman mu a can na wani ɗan lokaci ne, wata rana za mu sake komowa. Kuma dama ni na yadda da hakan kuma na gaskata hakan, na yadda da haka a zuciyata. Ina da yaƙinin cewa zan sake komowa na gudanar da wani abin bajinta a nan gurin, kuma ban taɓa fidda rai akan cewa zan aikata abin da na ƙudurta a cikin zuciyata ba. A lokacin da nake Kanada ina tuna yadda na buɗe ido na siffantu da abubuwa da dama baya ga ni musulma ce kuma 'yar Somaliya sannan mace, amma duk inda na kurɗa kaina sai masallaci da kuma wajen bauta. Haka a makaranta ko gida bana gamuwa da kowane irin bakon hantara, ni dai ban ga bakon lamari ba gaba ɗaya gaskiya. A 'yan shekarun da suka gabata na ci gaba a ma'aikatata kuma wannan shine fatana. Ina gamsuwa da yadda suka fitar da lamarin, na ɗan samu ɗan tattaunawa, na ƙara wa juna sani, na sami ilimi da dama dangane da yadda abin ke gudana da kuma yadda ka saka abin a cikin ranka wajen ganin ka cin mishi. Ina matsayin manaja a kamfanin Hub da ke nan Hargeisa, ita ce cibiya a Hargeisa ta farko da ta fara gudanar da sana'ar na'ura mai ƙwaƙwalwa. Wasu daga cikin abubuwan da muke koyarwa a masana'antar Harhub sun danganci fannin samar da kala a hoto. Nan ne wajen da muka fi kwarewa. Matasa kan koyi yadda za su sa kowane irin kaloli a hotuna, kamar tsara hotuna da shirya hotuna masu motsi, sai kuma tsara rubutu. Na ji daɗin saukarsa a makarantar nan ta na'ura mai ƙwaƙwalwa, kuma dama don su aka samar da masana'antar. Burina cika a wannan fannin. Gashi ina gudanar da aiki a Hargeisa kuma a wata cibiya mai sa walwala a fuska, na ji a raina tamkar ba zan taɓa gajiyawa ba. Ina ƙaunar ɓangaren nan sakamakon ya ƙunshi komai da komai. Idan muka mai da hankali gurin ɓangaren zaman banza, sannan kuma in mai da hankali gurin tara maƙudan kuɗaɗe, kuma a ce wajen nan wata zaƙaƙurar mace ce ta samar. Ina sane da cewa duk wanda ya ji an ce mace ce take jagorantar wannan ma'aikatar zai yi mamaki. Mutane da dama za su samu ƙarfin gwiwa. Shawarata ga duk mai sha'awar dawowa gida daga ƙasar waje ya buɗe tunanin shi, ya yi aiki tuƙuru a ƙasar da yake, to a nan ɗin ma zai iya sakan jiki ya kuma a samu abin da za a cimma. Ba na shakkan haka.
Wannan ba ƙaramin labari ba ne mai ratsa zukata. Abu ne mai alfanu a ce 'yan uwanmu da ke ƙasashen waje sun dawo gida suna kafa masana'antu don su samar mana da ci gaba a cikin wannan ƙasa tamu. Sai dai kash, mun kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokaci, sai dai ba za mu gajiya ba wajen faɗi tashin ƙarfafa gwiwoyin mata. Kana iya turo mana da saƙo ta hanyar Twitter @edmika ko kuma ta hanyar email ɗinmu 77@dw.com. Sai mun ji daga gare ku. Bari mu bar ku ci gaba da shaƙatawa da wata muryar mace mai ratsa zukata, mawaƙiyar asalin Namibia Kuma marubuciyar waƙa wato Shishani. A wata waƙa mai suna Minority ko kuma yanayin kalar jikinsa, sai mun sake gamuwa da ku, ga ku ga Shishani.
You got rules telling me what to do. Is there anybody checking up on you? Well, I'm no fool. I do what I've got to do. Many have died for a freedom of mind, for the freedom of truth. Could you be guilty for being a little bit different from the